أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muke karatu na mako-mako wanda muke a cikin littafin Masailu Jahiliya na Muhammad bin Abdul Wahhab, Allah ya masa rahma. Kamar da mai kallo zai gani ko mai saurare, yau taken karatun namu shine ɗagutan masallaci. Jiya mun tsaya a jahiliya ta 55, a yau insha Allah za mu ci gaba a 36. Allah. Bismillah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. نعم. 36: التعبد بتحريم الحلال كما تعبدوا بالشرك.
Na'am, a cikin masail ta 36 wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya riske ahlul jahiliya akai, wanda ya saba musu ya zo musu da addini. Wato mun sha fada, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da mutane akan shirka, akan saban Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai ce bari ya shiga cikin su dan ya saji da su dan ya gyara ba. Wannan ba addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba ne. Ba kamar yadda yau da yawa ga cikin jahilai suke faɗa cewa wai in ka je gari ka kowa da bindi, kai ma ka me wai ka samu ka ɗaura. Wannan ba addinin musulunci ba ne. Din da kaga ana ɓarna, ba ka shiga wannan ɓarna, za ka ƙoƙari ka kawar da wannan ɓarna, musamman idan shirka ne, za ka ƙoƙari ne ka tabbatar da tauhidi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya sami su at-ta'abbudu bi tahrimil halal, suna bautan Allah da me? Da haramta halal. Kamar inda suke me bautan Allah da haramta da halatta kuma haram. Wannan na jahiliya ce. Yace kamata abadu bishirki, kamar inda suke bautan Allah da shirka. Kaga daidai kenan kamar inda yau ɗan arewa suke suna bautan Allah da me? Da shirka. Dan da yawa da cikin malaman da suke ba su fatawa, wanda ake su dagutan masallaci, wanda suke ba su fatawa akan wannan shirka ta demokradiyya, su a wajen su menene? Bautan Allah suke yi. Zaka samu a cikin dagutan masallacin akwai wanda ya fi kowa shi ɗinanci, sai ya zo ya ce mara aminkum munkaran fa yughayyir bi yadihi, wai sai ɗauko hannunsa zai wai shine ka dangwala zaɓe. Kaga wannan hadisi ya ja. Wanda kuma ya haka a kwanakin baya, me yake gani? Jihad yayi. Dan a lokacin an kai 2011, an kai fa an raba ƙasan gida biyu, ana ganin wanda ya zaɓa Jonathan ya zama kafiri, wanda ya zaɓi Buhari ba ya zama Mujahid. Aka dinga fito da mata da ƴaƴa da maza daga gidaje, wai suna fita suna jihadi. To haka wannan jahiliya ce, wannan ba addinin musulunci ba ne, wannan shirka ce. Haka mushrikan Makka suke yi da Yahudawa da sauransu, sai su halatta haram ko kuma su haramta halal, dan me? Saboda su bauta Allah da shi. Kun ga sai suka bauta wa Allah da me? Da shirkan demokradiya. Yanzu malamin da ya hamun bari dagutun masallacin da dagutun masallaci, dan gaskiya ya kamata mu canja musu suna. Gaskiya bai halatta wa'annan dagutan masallatan masu tallan demokradiya kana kiransu malamai ba. Sunansu dagutan masallaci. Sai ga ya hau munbari yana tallan shirka, amma shi me a cikin zuciyar shi? Wa hum yahsabuna annahum yuhsinuna sun'a. Shi a tunanin shi ma yana ganin suna me ai wata jihadi suke yi. Sai ga wannan dagutan masallacin su me sun dage, wai dole su wannan suna nuna mutane ita ce hanya mafita, cewa a zo a bauta wa Allah da shirka, domin su a wajensu wannan zaɓe da suke na demokradiyya bautan Allah ne, wanda shi za su kawo addinin mai addinin musulunci. To wannan ita ce jahiliyyar da manzon Allah ya zo canja ai.
Ai manzo Allah ya zo ya same suna halatta halal, suna haramta halal. Dan me? Dan su nemi kusanci zuwa ga Allah. Har ya kai har suna bauta Allah da shirka. Manzo Allah bai biye musu ba, sai manzo Allah ya zo tauhidi ya bauta wa Allah da shi. To shi yasa dagutan masallaci su daina yaudaran jama'a, ba a bauta Allah da haramu, sannan kuma ba a bauta wa Allah da shirka. Demokradiya shirka ce, babu ranar da za ta dawo addini, babu ranar da za ta kawo mutane kusanci ga Allah. Ya kamata jama'a su gane wannan. Shi yasa baka zuwa kai tsarki da kashi ka ce kai tsarki ko? Ba zai yi ba. Saboda haka wannan shine. To su mutanen jahiliya haka suke bauta Allah da haramci, kamar yadda jiya muka ji labarin suna bautan Allah in suka je dawafi suna dawafi mai tsirara ko? To kun ga wannan duk jahiliya ce. To haka Yahudu wa Nasara su ma suka dinga haramtawa kansu manya-manya abubuwa, suka dinga mai halattawa kansu abin da Allah ya haramta, irin me? Irin riba ko? Innamal bai'u mithlu riba. Suka ce ai inda kasuwanci ya halatta haka riba mai ya halatta. Haka suka dinga yi wai dan su me? Dan su bautawa Allah. Haka suka dinga halattawa kansu suna haramtawa kansu. Haka da cin kuɗin mutane. Ka san ba wanda ya kai ba Yahude yau damfara da cin kuɗin jama'a. To amma da yake mutane yanzu ba su da lissafi, wai yana tunanin akwai wata abu da Bayahudi zai kawo ya sa ya kuɗi. Bayahudi ya fi kowa rowa duk duniya, kuma ya fi kowa cin dukiyar mutane ba gare da haƙƙi ba. Shi za kuke ganin wannan 'yan dimokuraɗiyya haka suke cin kuɗin jama'a ba tare da me, ba tare da haƙƙi ba. Wannan duk suke halattawa kansu. Haka su ma kuma mushrikai suka dinga haramtawa kansu wasu dabbobi ko? Su ce a cikin dabbobi akwai albahira, akwai as-sa'iba, akwai alwasila. Su ce ai dabba kaza ba za a ci ba, dabba kaza ba za a ci ba, wasu dabban ma su ce me mata za su ci, maza ba za su ci ba, kaza kaza. Wannan duka haka suka dinga kawowa suna me, suna sa abin da Allah bai halatta, bai faranta musu ba ko bai shar'anta musu ba. Kamar da Allah ke cewa ya ayyuhal ladzina amanu la tuharrimu tayyibati ma ahallallahu lakum wa la ta'tadu. To sai musulunci ya zo da sabanin abin da 'yan jahiliya suke. Sai musulunci ya zo yana ce musulmai kan mu yadda mu haramta wa kanmu abin da Allah ya halatta mana. Haka kuma yadda mu halatta wa kanmu abin da Allah ya haramta mana, kan mu wuce iyaka ke. Shi musulmi kullum ana so ya tsaya mai a tsakiya. Abu haramun haram, abu halal halal. Kaka yadda duk san ka da kake son mutane su gyara, kaka ɗauko abin da Allah ya halatta musu ka haramta musu. Haka kuma duk inda kake son mutane su ji daɗi su samu sauƙin shari'a, a ce kai ne mai ba da addini, kai ne mai ba da tabbatawa mai sauƙi ko? To kaka yadda ka ɗauko abin da Allah ya haramta ka halatta mutane. Wanda muka duba yau akwai malamai ulama'ud daula ko da ulama'ul umma. Su wayannan malamai wayannan dagutai masallaci yawanci malamai na al'umma. Idan suka ba da fatawa wanda zai bata wa al'umma rai ba su bayar ba, sai ya ba da fatawa wanda zai mai al'umma daɗi. Ku daina ganin wannan dagutan masallacin wai suna da mabiya. Na rantse duk ranar da zo su ga mabiya cewa wannan demokradiyyar shirka kuma bai halatta a yi ba, mabiyan za su gudu su bar su ne. To su kuma suna tsoron kasi asarar me wannan mabiyan, shi yasa su kuma ba sa so su faɗa musu gaskiya. Saboda haka shi musulmi kullum yana mai tsaka-tsakiya tsakanin shi da mutanen jahiliya da mushrikai da yahudu wa nasara. Su zaka sami sun wuce iyaka, kai kuma sai aka umarce ka aka bautar da kai da ka tsaya tsaka-tsakiya, kakka yadda ka haramta abin da aka halatta kuma ka halatta abin da aka haramta. Shi yasa ita wannan matsala tana da me, tana da haɗari sosai, kamar inda za ga mutane 'yan jahiliya suna yi. To har yanzu kuma akwai wanda suke kamar da muka ba da me, muka ba da labari, muke ba da misali. Yanzu ka duba masu bautan kaburruka. Yanzu mutum ne zai tashi roƙon Allah, roƙon Allah menene? Ibada ne, amma ina zai tafi? Sai je roƙon Allah ne shirka. Sai je kabarin waliyi kaza, ya je tsuguna bishiya kaza, ya je kaza, kuma shi yana ganin yana roƙon Allah a wajen. To wannan dai yana cikin mai sharri da kuma datti na ita demokradiyya, na ita jahiliya. To shi yasa in ka samu sufaye masu zuwa bautan kabari, in ka ce kaiwa ne me yasa kake zuwa wajen bautan kabari? Ai waliyin ba zai komai ba, ba zai iya ma komai ba. To mu yanzu ta zamanin nan ma zai ci maka musu, amma in na da ne zai ce eh ya yadda waliyin ba zai komai ba, kamar yadda suke ga manzon Allah ma na abuduhum illa liqarribuna ila Allah zulfa. Suke ce masa ai muna neman su haɗa mu kusanci da Allah ne. Wannan ma mushrikan jiya kenan. Mushrikan yau fa In ka ce mishi ma in ya si Tijjani dan Fodiyo ba abin da za su iya yi, ba su taɓa ɗan komai ba, sai zama abin rikici. Amma idan mushrikan jiya ne ka ce musu haka, sai su ce maka me? Sai su ce eh, mun san ba abin da za su yi, kawai muna kamun kafa da su ne. To kaga sai zama shirkan da ake yi jiya ta fita yau me? Ta fito yau tsafta. Domin su kamar da Allah ba labari, shirkan da suke yi jiya suna yi ne idan aka ji me? Idan aka ji daɗi. Idan suna cikin masifa sai kira Allah shi kaɗai da ikhlasi, amma aka dawo suka ji daɗi fa sai su kira waye? Lata da Uzza. Mu ko mun sha faɗa yau, shi ko sufaye yau mushrikai, idan daɗi ya same shi Shehu, idan rashin shi ya same shi me? Shehu. Kaga Abu Jahal ya fi wa'annan me addini ba. Shi za na sha faɗa da Abu Jahal ya zai dawo yau fa, shi zai kira jihadi da kansa. Saboda shigar da ake yi yawa. Saboda shi yana gani yana shirka ne idan yana cikin me? Yana cikin jin daɗi. To sai zo ganin mushriki shi kuma da jin daɗi da jin wahala me yake? Duk shirka yake. To Abu Jahal fa sai ya kira jihadi. Wala duk sai ya ki wannan sufaye ɗin ɗari kuma masu watan kaburka. Saboda haka wannan shine me? Shine ka'idan da za mu riƙe kamar da muka faɗa jiya, shine ba a neman yardan Allah da me? Da fushin Allah. Ka riƙe wannan ka'ida. Har duniya ta nade ba ran da za a nemi yardan Allah da fushin Allah. Ba ran da za a kawo shari'a musulunci da me? Da shirka. Ba zai taɓa yiwuwa ba har duniya ta nade. Kuma hatta sunan ɗagutan masallacin sun sani cewa me? Cewa ba za a iya kawo me shari'a musulunci da shirka ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar shari'a musulunci da shirka ya tabbatar? Ba da shirka ya tabbatar ba. Haka Muhammad bin Abdul Wahhab na nan kusa ba da shirka ya tabbatar ba. Haka nan kusa a ƙasar nan namu a ɗan Fodiyo ba da shirka me ya tabbatar shari'a ba. Ana tabbatar shari'a ne da tauhidi da Qur'ani da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a karantar da al'umma, a hore su da su nisanci mai shirka. Amma kullum ku ce kuna so ga bayan abu, kuma kullum kuna ƙara ma wannan abu mai ƙarfi. Wallahi tallahi ko turawa ba sa ba ita demokradiyya gudunmawa inda wa'annan dagutan masallacin suke bayarwa. Wallahi ko fastoci ko arnan kudu ba sa ba wannan demokradiyya gudunmawa kamar inda wannan dagutan masallacin suke bayarwa. Amma kuma in ka taɓa sai ya ce a wai kuma yana so ya ga bayan abin ne. Kana so ya ga bayan abu kuma kana gina shi. Kuna ba su sojoji, kuna ba su ƴan sanda, kuna ba su ƴan boko, kuna ba su matasa, kuna ba su mata. To ta yaya za ku ga bayan shi? Kai ne da makiyin kana faɗa da shi, ko kuma an kulla muku gobe za ku kokuwa da shi. Amma kafin ranar kokuwan ya zo ka dinga kai masa mai abinci da kaji yana ƙara ƙiba yana ƙara jiki. Akwai hankali? Babu hankali. Ko kuma kai ne da wani kuna son budurwa ɗaya, kana tsakiya ba riga an zaɓa ba. Ita kuma ka duba yarinya 'yar duniya ce tana son mai ƙaiƙalin duniya. To wance sai ka dinga kai mishi shaddoji gizna gizna, kana kai mishi motoci, kana kai masa kuɗaɗe, zai yi? Sai ka ce kuma ai kai ka dogara ga Allah, an jima za ka je ka bige shi. Saboda haka dole mu gane, idan da gaske wannan ɗagutan masallacin suna so a bar wannan demokradiyyar a ga bayan ta, abu ne mai sauƙi. Abu da za a fara na farko shine mai a tarku, a barta, a ja gefe. Ku daina tallafa mata da komai. Amma kullum kuna tallafa, kuna ƙara mutane aiki, kuma kullum kuna ce mabiya ku kuke so ga bayan demokradiyya, ta yaya? Hankali ba zai ɗauka ba. Saboda haka wannan jahiliya ce, ku kiyaye wannan ka'ida, ba neman yardan Allah da fushin Allah. Shi ibada ana da abin da Allah ya sha'anta ne a masa ibada, ba abin da wani malami ko wani mai gani ya hanga ba. Na'am, sai na gaba.
نعم. 37: التعبد باتخاذ الأحبار ورهبان أربابا من دون الله.
Na'am, yana cikin jahiliya da shirka da manzo Allah ya tarar ana yi shine at-ta'abbud bi ittikhadi ahbar, shine addini suna bautan Allah tare da riƙewa Allah kishiyoyi daga cikin malamansu, wa ruhban daga cikin bayin Allahnsu masu bauta, arbaban kishiyoyi min dunillahi kuma bayan Allah. To wata lazo wani zai ce ya aka yi muka samu sunan ɗagutan masallaci, to kaji ɗin da ya zo. Duk inda ka riƙe wani malami ko wani mai ibada yana sha'anta maka, yana halatta maka abin da Allah ya haramta, ko ya haramta maka abin da Allah ya halatta, sunan shi menene? Sunan shi ɗagutu. To akwai su a masallaci ko babu? Dan duk wanda suka halatta muku demokradiyya, me sunan su?
Ɗagutai kenan. To wannan shirkan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo ya samu mai mushrikai da Ahlul kitabi, Yahudu wa Nasara, suna kan wannan. To shi yasa ɗagutu shine duk abin da ya wuce haddinsa, wato ya wuce matsayinsa, domin kowane bawa, kowane halitta Allah ya bashi mai daidai matsayinsa. To shi kuma ɗagutu dole ka kafirce mishi kafin ka shiga addinin musulunci. Shi yasa Ali Sheikh yana da wata littafi, Al-Ujuzatul Mufida fi Masail Tauhid. Wasu baituka ne masu tsada wanda ya kamata ce ɗalibin ilimi, musamman mai karanta tauhidi, ya nemi wannan risala. Wata da kuma nan gaba wata ilimin sata. Ya buɗe babu yake cewa faslun fi wujubil kufr bid dagut. Wannan fasali zai bayani akan wajibcin kafircewa dagut. Dan da yawa mutane wani zai kafircewa dagutun demokradiyya amma ba zai kafircewa dagutun masallaci ba. Har yanzu kai ba musulmi ba ne. Har yanzu wani kuma zai kafircewa dagutun masallaci, ya kafircewa dagutun gwamnati, amma ya kasa kafircewa dagutun kabari. Har yanzu ba musulmi ba ne. Aiki yana da yawa. Dan ka bar sufanci, ka bar ɗarika, ka bar shi'a, ka bar ƙadiriyya masu bautan kaburruka, kai kuma ce ka bar bautan me, ka bar ɗagutu ɗan demokradiyya, idan ya dawo kuma a masallacin ku akwai ɗagutu wanda yake halatta muku, yake haramta muku, ka bi shi akan son zuciyarsa, to wannan shi ma zama ɗagutu, har baka zama musulmi ba. Shi yasa aiki yana da wahala. Aiki yana da wahala. Wani zai ce to me yasa to ka san aiki na da wahala kullum baka taɓa suran ɗagutan? Sai mu ce to ai wasu ne suka isa mana ko. Akwai kullum masu dukan ɗarika ai, akwai kullum masu dukan bautan kabari, amma babu masu dukan demokradiyya. Akwai kullum masu dukan duk wayancan, ba mai dukan demokradiyya, ba mai dukan ɗagutun masallaci. Da ɗagutun masallaci, da ɗagutun coci, da ɗagutun vila, duka ɗagutai ne sunansu. Kuma ba ka zama musulmi sai ka kafirce musu. Shi yasa aikin da wahala. Dole kowane ɗagutu sai ya kafirce musu, kowane iri ne. Ba wai dole za ka samu guda ɗaya ba ne ka ce ka kafirce. To shi sa ga nan muka sha babban da 'yan shi'a. Su 'yan shi'a sun kafirce wa ɗagutun me demokradiyya. Hasali shekaru ne suna faɗa ma ɗagutun demokradiyya. Amma kuma sai suka zo kuma ga ɗagutun kaburka suna bi. Ga ɗagutun Khomeini kuma suna bi. To har sai muka sha bamban da su. Sai da kowace ɗagutu sai an kafirce mata. Da na masallaci, da na bila, da na kabari, dole sai an kafircewa. Malik ya cewa wal kufru bit taguti fardun lazimu fil urwati al wuthqa fa aina alimu fi ayati al kursi wan Nahl alladhi yakfi wa yashfi fashr safil adi fa kullu ma qad jawaza al mashru'a fa innahu tagutu qul mamnu'a ibadatan aw ta'atan aw hubba sammi al muta'a fi dalal rabba هذا عدي قال لسنا نعبده قال النبي ليس هذا مقصده يتلو عليه اتخذوا أحبارهم أربابهم مبينا أخبارهم هي طاعة الأحبار في التحليل كذاك في التحريم بالتضليل. Kaji wata baiti ne bai wuce baiti bakwai ba, amma duk ya gama maka ya kunsa maka su a ciki. Malam yake cewa wal kufru bi taguti fardun lazima, kafircewa tagutu wajibi ne. Fil urwatil wuthqa fa aina alimu, yake cewa ka duba wannan ayatin urwatul wuthqa, wata aya ce? Ayan take cikin suratul baqara, ayatul kursi. Yana nan faman yakfur bi tagut wa yu'min billahi, shine ya kawo ta, sai ce me fil urwatil wuthqa fa aina alimu, in ce ina masu ilimin suke ne? Sai ce fi ayatul kursi wan Nahl, haka a suratul Nahl, alladhi yakfi wa yashfi fashri safil adi. Wannan ayoyi guda biyu in dai zuciyanka akwai imani da tsoron Allah, akwai fitira, to sun ishe ka ma ba sai an ta rikici da kai ba. Ana ja maka wannan ayoyi guda biyu ya me ya ishe ka, ya wadatar da kai. Yace fa kullu ma qad jawaza al mashru'a, yake cewa duk abin da ya wuce shari'a, ya wuce haddi na shari'a, fa innahu tagutu qul mamnu'a, wannan abu ya zama tagutu, kace bai halatta a bi shi ba. Wani irin bi? Ibadatan, ko a bauta masa, dagutu ina kenan? Kabari. Aw ta'atan, ko a masa me da'a, dagutu ina? Masallaci. Aw hubban, ko kuma me a kaunace shi, shi ma zai zama dagutun mai masallaci da wancan kabari da kuma ne na demokradiya, duk za su shiga nan. Yake cewa samil muta'a fi dalali rabba, yake cewa duk wanda aka yi masa da'a akan bata, to wannan ya zama me? Ya zama Ubangiji. Duk wanda ya maka fatawa akan me abin da ya sa manzon Allah da sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kaje kai masa da'a akan bata, Ka sani ko baka sani ba, ka zama me wannan ya zama maka Ubangiji. Ya kafa hujja, hadha Adiyun qala lasna na'budu. Adi bin Abi Hatim ko da ya zo wajen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji manzo Allah yana karanta ittakhadhu ahbarahum wa rubanahum arbaban min dunillahi wal masih ibn maryama wa ma umiru illa liya'budu ilahan wahida. Da ya zo manzo Allah yana faɗan wannan ayi, sai ce manzo a'a, manzo Allah ba baka abin yake ba, mu ba bauta musu muke ba. To kaga shi Adi a nan iya bai ɗauka bauta. Bauta a wajensu shi ya sha kawai sai an ma mutum sujjada ko sai an masa yanka, kamar da 'yan demokradiyya suka kawo shi suka baza a cikinmu, a sha'ira suka ɗauka. In ka ji an ce mutum ya bauta, suka yi to ai ba sujjada ne masa ba, ai ba yanka ne masa ba, ai ba sallah ne masa ba, a'a in kai masa da'a a bata ya zama me, ya zama bauta. Shi sa wannan sahabi yake ce manzo Allah to ai ba bautan su muke ba. Shine ya yake cewa hadha Adiyun qala lasna na'budu qala an-nabiyyu laysa hadha al-maqsad. Manzo Allah ya ce ai bauta kawai ba ta keɓace a ina a can wajen a ce wai dole kawai sai mutum ka masa me sallah ko yanka ba. Yatlu alaihi ittakhadhu ahbarahum. Manzo Allah ya kanta masa wannan aya cewa sun riƙe me malaman su arbabahum, sun riƙe su a matsayin mai ubangijin su, abun bautan su. Mubayyinan akhbarahum, manzo Allah yake bayyana masa asalin abin da yake magana. Mecece bautan da suka musu? Sai ce hiya qa'atul ahbari fi tahlili, shine ka bi malami akan me ya halatta maka abin da Allah ya haramta, kaza fi tahrimi, ko kuma ka bi shi akan me, akan ya haramta maka abin da Allah ya halatta, ya ce fi tadlili, akan me, akan bata. Sau nawa kuna ganin wa'annan ɗagutan masallacin kala ka sau nawa? Yanzu ba nan aka samu wani malami ya zo yana halatta bleaching ba, wani malamin kuma ya zo yana halatta shan kiɗa. To irin wannan duka in ka bi su kai musu, kaga wannan ma halal da haram suka yi, ba ma shirka ba. Ba a kai wa'annan masu mai halatta wa mutane demokradiyya ba, halatta musu demokradiyya. Wani ƙwaro ne shi ta nan yake ne? Na'am. Saboda haka wannan shine ake nufi da me, da ɗagutu. Shi yasa aka sa musu ɗagutan masallaci. Saboda haka wannan jahiliya ce, sai ga suna bautan Allah da sabon Allah, suna riƙe malaman su su zama musu me, su zama musu alloli kuma bayan Allah. Ashe nan za mu gane cewa ashe samu abu ko wajen kaɗan duka haka, ɗan daga wannan kaɗan taɓa ta wajen wata da ya daina. Ha? Ta nan nake ta ƙasa kuma? Ta ƙasa yake, ta ƙasa yake, ta ƙasa yake waje. Zo ka duba nan wajen. Gashi nan. Zo ka ɗauke shi, ɗauko abu, ɗauko abu, ɗauke shi ke tsaye. Zo ka ɗauke shi da hannu. Ɗauke shi, ɗauke shi. Ka ɗauke shi kakka bari ya gudu ba. Me ya faru? Na'am. To da wannan za mu gane cewa ashe lalle ɗagutu zai zama mai malami. Tun ga Allah ya faɗa a nassin Qur'ani cewa su riƙe malaman su zama musu mai alloli koma bayan Allah. Sun zama musu ɗagutai koma bayan Allah. To shi sa dole a kiyaye ƴan uwa, ya zama da ka bi malami ne akan me ala basiratin. Kaka yadda ka bi malami akan bata. Da abin da malam ya faɗa ka duba, in ya dace da daidai ka ɗauka, in bai dace ba ka ajiye kai masa addu'a. Amma ka kuskura ka bi shi akan bata, to wannan ya zama ka Ubangiji kuma bayan Allah. Na'am, sai na gaba.
نعم. 38: الإلحاد في الصفات، كقوله تعالى: ولكن ظننتم أن الله لا يعلم كثيرا مما تعملون.
Na'am, yana cikin abin da suke shirka da shi shine mai ilhad fi asma, shine su dinga ilhadi, suna kore sunan Allah ko kuma suna ta'awilin sunayen Allah, kamar inda Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin su. Na'am, sai na gaba.
39: الإلحاد في الأسماء، كقوله: وهم يكفرون بالرحمن.
Na'am, sannan suna ilhadi daga cikin sunayen Allah, shine su dinga korewa ko kuma su dinga tawili a cikinsa, kamar yadda suke kore sunan Allah, suke cewa wa hum, Allah yake cewa hum yakfuruna birrahman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya rubuta musu Bismillahir rahmanir rahim, sai ce su kuma waye wannan arrahman? To wannan kuma sabon iya yi, su dai Allah suka sani. To shine Allah ya sauko yake musu raddi. Na'am, sai na gaba.
40: التعطيل، كقول آل فرعون.
Na'am, shi yasa Allah subhanahu wataala wancan masu inkarin sunayen Allah, sai Allah ya ga musu ba ma Ar-Rahman kaɗai ba, Allah yana da sunaye da yawa. Allah ke cewa huwa allazi la ilaha illa huwa alimul ghaibi wash shahadati huwa ar-rahmanur rahim. Huwa Allahu allazi la ilaha illa huwa الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى. To kaga nan sai Allah subhanahu wataala ya mayan musu da me da raddi akan wancan abu da suke yi. Sai Allah ya cewa ashe ilhadi a cikin sunayensa ko sifofinsa wannan menene? Kafirci ne, domin Allah ya ce subhanallahi amma yushrikun, sai na cewa kafirci ne. Shi yasa kai ma ambata maka wani suna na Allah, ka ce kai ina wannan suna kaza, ko kai ilhadi a cikin ta, to wannan kana fita a musulunci. Wajibi ne kai imani da duk wani sunan Allah wanda ya tabbata Qur'ani ko sunna. Dole ne, kamar da manzo Allah yake cewa inna lillahi tis'atun wa tis'ina isman. Manzo Allah yake cewa lalle Allah yana da me? Yana da sunaye guda tis'ata wa tis'ina isman, yana da sunaye guda nawa? 99. Man ahsaha da kala janna. Manzo Allah ya ce wanda ya kiyaye wa'annan sunaye na Allah zai shiga aljanna. Saboda haka suna Allah suna da yawa. Amma ga tambihi, wannan kalanda da ake sayarwa cewa 99 names of Allah ko da yawa, gaskiya malamai sun bincika, wasu suna a ciki ba su tabbata ba. Na'am, ba su tabbata ba, amma dai Allah yana suna 90 da 99. Kuma ba inda zaka mora sunayen Allah shine addu'a da su. Shi yasa akwai wani malami a sharhi da ya ma Sullatul Wusul ko ila ilmul wusul, wallahi malamin sai da koje shafi 30 ko 40 ko yana fitar da fa'ida na sunayen Allah. Wata in kana so ka more wajen addu'a ya zama kame ka haddace sunayen Allah. Idan ka zo kana neman arziki sai ka ce mai ya Razzaqu, kake haka ake ma Allah. Idan kana son rahama ne, ya Rahman. Idan kana son ya Rahim. Idan kana son ilimi ne, ya Alim. Gashi nan da yawa haka ake wa sunan Allah. Ba wai ko zaka haddace su ba ne, a'a, sai ka haddace su kuma ka halarto da ma'anarsa a ina? A zuciyan ka more su wajen addu'a. Shi yasa akwai ismul lahil azam ko sunan Allah mafi girma, wanda manzo Allah ce babu wanda zai roki Allah da wannan sunan face sai Allah ya biya masa buƙata. Ka ƙoƙari ka san sunan ma. Wallahi in kana da wannan sunan, duk abin da ka roki Allah, Allah zai maka. Wallahi yanzu in akwai wannan sunan, in ka ce kana so yanzu wannan waya ta tashi sama ba ta ƙasa ba ta tsaya, Allah zai maka. Shine aka ba wancan wasu kiran shi dan ba'ura ko wancan cikin suratul Araf, shi aka ba shi. Saboda haka sunayen Allah amfani da su maka kenan, kai imani da su a inda suke, sannan ka halarto da ma'anansu, sannan in ka zo addu'a kar ka yadda kai addu'a ba kira wannan sunayen Allah ba. Me ma'anar sunayen Allah nan? Shine ake wasa Allah da shi. Allah subhanahu wataala yana son kirari. Mutane da yawa ba su ma san Allah ba. Shi ya sha Allah wani gunki ne kawai a ajiye. Ina Allah yana so, Allah yana ki.
Dole mutane su gane wannan. Ba kamar da sufaye suke a sha'ira matattu ɗan ɗariƙu suke siffata Allah ba. Allah yana so, Allah yana ƙi. Allah duk duniya ba abin da ya fi so sai me? Sai wasa shi. Allah yana da girman kai ne. Shi yasa yake gori. Kuma ya ce kai in ka girman kai kai gori kai kuma ya saka a wutan jahannama. Duk abin da kake so roƙa Allah, kira sunansa. Kana son mulki, kana son izza, ya aziz. Haka yake ma Allah subhanahu wataala. Kai minti 10 kana wasa Allah. To duk abin da ka roƙa sai Allah ya baka. Yanzu ba ku ganin da maroƙa suke wa 'yan siyasa da masu kuɗi? Ya ce giwa ko? Kirikiri ko mutum ba giwa a kira shi giwa. Kuma an jima ka ce mishi dabba a yi matsala. Amma ka ce zaki ɗan zaki jikan zakuna ya aka gani? Sai ga ya ji daɗi. Amma ka ce haka kai dabba ne ya kuke gani? To haka Allah yake so ka wasa Allah. Ka wasa Allah. A cikin sunan Allah da Allah ya fi shine mai Alhayyu Alqayyum. Ya Aziz ya Jabbar ya Dhal Jalali wal Ikram. Sai ka ji al'arshi suna mai girgiza malam. La ilaha illallah. To duk mu da mu san wannan ba. Mu da mu san wannan ba. Shi yasa mu yanzu Allah ya mana arziki a kun sunan da mu kira na Allah muka addu'a Allah, Allah zai amsa. Wani zai ce to kai addu'a demokradiyya ta mutu ko? Ai ba haka Allah yake sunansa ba. Sai an tashi ne, sai ya samu shahidai a cikin mutane. Shi ma manzo Allah yana da ilimin ko manzo Allah ya san abin da zai faɗa, amma sai da ya je yaƙi, sai da ya gwabza da arna. Haka sunan Allah yake. Amma tabbas in kana so addu'a muna da addu'o'i da za mu kuma Allah biya maka bukatanka. To amma ba ta wannan layi muke ba, ta wannan layi muke. Amma ta layin ka fara samun tauhidi, ka mutu ka je wajen Allah baka mutu da shirka ba. Saboda haka mu rubuci sunayen Allah. Sunayen Allah ba wai kawai ka gansu ka wuce ba, a ya zama kowace kana ɗaukar me biyan bukatanka da shi. Yanzu kuɗi kake so, ya ganiyu, ya azurta ka. Ibn Taymiyyah ka ce idan ya karanta abu bai fahimta ba, zai ta birgima a ƙasa. Yana kiran sunayen Allah. Ya muallimu Adam allimni. Haka ake. Allah yana son washi, ya kamata a samu lokaci a koya mutane inda ake addu'a da kuma yin lafuzozin da ake faɗa wa Allah. Abinda zaka faɗa a al'arshin Allah ta girgiza. Akwai yanzu fa tasbihin, akwai abin kalmar da aka faɗa fa Allah sai ya buɗe miya, sai ya buɗe sama, sai ga waye wannan lafazin, sai a ce me kake so a baka. Bari wata ran mutane sun bar demokradiyya za mu ba su shi a matsayin sadaka. To ka fara wani demokradiyya shi ake buƙata, ba wannan ba. Na'am, sai na gaba.
41 نسبة النقائص إليه سبحانه كالولد والحاجة والتعب مع تنزيه رهبانهم عن بعد ذلك.
Wanne karanta? Kamar ka tsallake.
لا.
Ka tsallake 40.
لقد قرأت التعطيل.
Okay, ka karanta ne?
قرأت.
Na'am, sai ce 40 shine juhudur rabb, shine at-tatilu ka qawli ali fir'auna. Shine inkarin samuwan waye Ubangiji. Kamar inda Fir'auna ya faɗa ko? To wannan nan wajen dole ba tsaya a bayani sosai. Wannan shine ake shi atheism yanzu ya bayyana a duniya. Sun bayyana ko ina, su ne ‘yan nature. Yanzu a platform social media ba wanda ba sa nan. Idan ba ku manta ba a yi musamman masu mu'amala da social media, musamman kafa ta ina ta TikTok. Akwai wanda ya fito sunan shi ɗan jahannama. Akwai wanda bayan shi ya fito sunan shi mai kafiri. Duk suna ta fitowa. To wannan su aka ba tallan me wannan aƙida na tabbatar cewa ce mai babu Allah. To ita kuma asalin boko an gina ta akan wannan ne. Ita boko dama asali an kawo ta ne don ta kai ka ina wannan hanyar cewa babu Allah. Domin ita boko abin da ke koya maka shine kai za ka isa samu kanka komai a rayuwa. Ko? Ita ce boko ai. Ita ce technology da kuke gani. Ita kawai an nuna maka ne komai za ka iya samu mai kanka a rayuwa baka da bukatan Allah. Shi yasa suka ce a rayuwar mutum gaba ki bai bukatan Allah. Sun fara cewa a cire mai musulunci da rayuwa. Suka ce a cire mai musulunci da gwamnati. Duk aka fara wa'annan ana yi. To dama yadda suke so su kai mutane shine can.
A zo a ce maka kai fa yanzu ɗan adam baka da buƙatan Allah. Za ka iya shirya wa kanka tattalin arziki, za ka iya shirya wa kanka inda za ka hayu, za ka iya shirya wa kanka komai da komai. To ita ce wannan technology da muke kai. Kuna ganin abu sai fitowa suke. Yanzu ya kai ana mata na roba wanda mutum zai jima'i da ita zai kaza, suna son su tabbatar su kai ka cewa kai yanzu baka da buƙatan Allah. To yanzu abin da muke tsoro, abin da muke hasashe nan shekaru dan da yawa, wannan da'awa ta cewa babu Allah, su kuma waɗannan masu zuwa coci, arna masu zuwa coci, su suka fi mai kamuwa da ita. An zo ana ta nuna musu shirmin da ke cikin Bible, sai zama suna bari aka fara sa musu auna me, auna addini da me, da ƙwaƙwalwa. Kun ji da fara samun matsala. Lokacin da aka ce ka fara auna addinin musulunci da me, da ƙwaƙwalwa, to fa za su iya ribatan ka. Amma sai ya zama cewa kai baka auna addinin musulunci da ƙwaƙwalwa, kana auna addinin musulunci da me, da nassi ne. Nassi kake gabatarwa kafin kwakwalwanka, to za ka yi nasara a kansu. Amma in ya zama kai kana gabatar da kwakwalwanka ne kafin nassi, ba za ka yi nasara a kansu ba. Suna nan sun bazu, suna nan a ƙasashe, ba ƙasan da ba su nan. Suna nan da makarantunsu, suna nan da mu'assasa ɗinsu, suna nan suna daura, suna komai da komai. To abin da za mu tambaye kanmu, ina ustazai masu kishin addini? Wani shiri kuka ɗauka na ku gina makarantar boko naku da kanku, ku gina mai tsarin ku da kanku, ku gina wajen kula da marayu da kanku? Domin duk wani gidan marayu da ake gina, duk wani boko da ake gina, wanda za ga wasu fito daga wasu ƙasa, NGOs suna ginawa, ba fa inda zai kai ku sai wannan karatun. Sun gaje ƙasan Ghana yanzu za ka sha mamaki. Sai wannan karatun na cewa me, babu Allah, wanda muna jin shi a lokacin a Faransa ne aka fara wa'annan abubuwan. Sai yana cewa wai duk abin da ba za ka ji ƙanshi, da ba za ka gani ba, ko ka ji ƙanshi ko ka taɓa, suka ce me, wannan abu baya nan. Does not exist ko? Anything that I cannot feel or touch does not exist. To wannan an sha ba su amsa. Akwai wata ran shi kafirin ɗan Ghana ne, yana TikTok, wata ran sai na shiga sai ya ɗauko ni. Sai nake tambayin shi, to kai yanzu a wani mizani kake tabbatar da abu? Sai ya ce min mizani da yake tabbatar da abu shine ya ga abin nan ko ya taɓa abin nan. Sai ya ce to shikenan. Dala yanzu kana da hankali? Sai ya ce a ina cewa kana da hankali. Sai ya ce a'a. Kun san me yasa? Sai da ya san inda zan tafi. Sai cewa shi ba shi da hankali. Sai ce to dala a nemi mai hankali mu tattauna. Sai da ya ce da hankali, sai mu ce nuna mana me hankalin, ya nuna mana ita, kuma me ya taɓa mana mu gani. To irin wa'annan musamman in kuka zo kuna cikin garin ku suka zo, kar ku yadda ku bar su a cikin jama'a za a yi. Yana zuwa fa talla masa mari, mari za ka talla masa, ba wani maganin wasa. In ka faɗa masa mari sai ya ji zafi ko? Zai ji zafi ai ko? Amma ya ga zafi, amma ya yarda da ita ko? Ko kuma zai yi maka tawili ya ce ai ya ji zafin a jikinsa. To ba shi dai akan wancan hankalin kawai, ku tsaya ku ta dagewa akan hankali, ya nuna maka hankalinsa. Sannan suna da abin da suke faɗa, domin abin da za ga ba a yawan tattauna su akan aya da Qur'ani, sai da su ba sai da ma da aya da Allah ma ba sai da shi ba, to wani Qur'ani za ka karanta musu? Kwakwalwa ce suka yi da ita, to ita za ku me, za ku tsaya ku yi magana. To su in ka ƙware su, in ka tambaye su wa ya halicce ka, zai ce ita nature. Sai ka ce to ita nature ɗin nan, ɗabi'a da suke cewa, ita nature wa ya halicce ta? Eh, ai dole dan adam in ya duba halittun sama da ƙasa zai san cewa lalle akwai mahalicci. To so kwakwalwarsu sai ya kasa riska ya kai cewa wani mahaliccin Allah ne, sai suka ce wai ai nature ce ta yi abin ta halicce duniya. To sai ka tambaye ita nature daga ina take. Shi yasa Allah subhanahu wataala Qur'ani ya musu wata tambaya, wanda wannan tambayan ku riƙe, duk wani irin wannan kafiri zindiki in ka mishi wannan tambayan bai iya ba da amsa. Allah yake cewa am khuliqu min ghairi shay'in am humul khaliquna. Allah ya ce ga tambaya, shin ku da aka halicce ku daga me aka halicce ku, ko kuma ku kuka halicci kanku? Tambaya biyun nan ba su da amsar shi. Saboda in ka tambaye shi da me aka halicce ka, zai ce maka me? Manni. Sai ka ce to ita manni ne ta halitta Ko kuma akwai wanda ya suya wannan maniyin ta koma halitta? Dole ya gaya maka. In ya ƙi ma ya ce ya ko ka ce to kai ka halicci kanka, zai ce maka a'a. Shi yasa akwai wata tattauna na gani tsakaninsu da wani malami a nan ƙasan Turai. Sai malami yake tambayansa, yake cewa kai bai kai da Allah bai ce, No, I don't believe in God. I don't believe that God exists." Sai ya ce mashi to abu mai sauƙi, ya riƙe waya ce iPhone. Sai ce kai wayan nan naka yana da kyau fa sosai. Waye wannan wayan? Sai ce ai kamfanin iPhone suka yi. Kaga ya yarda cewa waya ba za ta samu ba sai akwai da me ya samar da ita. Kuma ya ga kiran ta burge shi. Sai ce to amma ni abin da nake so tambaye ka shi ne, da Allah da halittan wayan nan naka da kuma halittan jikinka wanne ba da mamaki? Da halittan ɗan adam, ka duba ga da baki yake magana, ido yake motsawa, hanci yake ansan iska, ɗan adam yana ƙarami ya girma. Sai tambaye shi da Allah da halittanka da wannan ƙera wayan wacce ce tafi me, wacce tafi mamaki? Sai ce a'a, ai halittan ɗan adam ya fi mamaki. Sai ce to kai da cewa waya ba ta samu kanta ba sai akwai wanda ya samar da ita, amma kuma kai da ka fi waya halitta mai kyau, kai kuma ka ce babu wanda ya halicce ka, babu wanda ya samar da kai, anya hankali zai ɗauka? To da yake Turai ne sai ce a bashi lokaci zai yi tunani. Sai aka in dai ka yarda cewa motoci da kake gani, wayoyi da kake gani, a kowanne suka samar da su, ba su samar da karan kansu ba. To kai da Allah ya maka halitta wanda har yau duk duniya babu halitta irin naka, kuma babu wanda ya isa ya halitta irin naka, kuma sai ka ce babu wanda ya samar da kai. Ba ga hankali ba zai ɗauka. Sai haka lokaci ya yi dole a makarantun boko da wanda aka buɗe da jami'o'i, ya kamata dole a tashi ana karantar da jama'a akan wannan. Domin sun shiga ko ina. Akwai tambayar da wani ɗan jami'a ta turowa ma wai a mishi bayani ya maganan babu Allah nan. Yanzu ya yaɗu duk a jami'o'in arewa fa. Shi yasa muna cikin bala'i da masifa. Muna cikin bala'i da masifa. Yanzu duk yaro da ka ɗauka kai shi ƙasan waje ya dawo ya karatu, shikenan ya shiga wannan tafiya. Yanzu na Abuja wani ne babba ya ɗauka yaronsa, babba fa ba an ce babba in dai babban su na demokradiyya ne, ɗan duniya, kaskantacce, dan ɗan demokradiyya ba babba ne, kaskantacce ne, kazami ne, kazanta ne, najasa ce. Ya ɗauka ɗansa ya kai shi ƙasan waje. Da ya kai shi karatu cikin Turawa, yaron nan sai ya dawo sai ya fara ce musu a gida fa shi fa bai da akwai Allah ba. Ka je Abuja. To maman tana yin nan zuwa Islamiyyar nan. Sai hankalinta ya tashi. Sai aka kira irin malaman Islamiyya su zo su ma wannan yaro nasiha akan wannan abu da ya ɗauko. Baba yana zuwa gida sai ya ga an cika falo. Ya ce, "What is going on? Me yake faruwa?" Ya ce, "Dad, these people are making us, they are disturbing me." Ya ce wannan sun zo suna hayaniya wai akwai Allah, akwai Allah. Ya ce kai ku tashi ku bar mun yaro na, ku bar shi abin da zai yi. To hatsarin da nake so nuna muku shine idan ba ku zo ita demokradiyyar nan ai maganin ta da wuri ba, wayancan yaran da suke zuwa ƙasashen Turawa suna karatu, idan suka zo gobe zuwa zama shugabannin demokradiyya, makarantu da tsarin makarantar yaran ku a hannunsu yake, to dole za su shigo da shi kuma dole a ansa. Kuma lokacin ya riga ya ƙarfi, sai ku ƙara cewa zuciyanku ya mutu, an fi ƙarfin ku ne, ba inda za ku iya yi. Ba haka wancan da suka yi demokradiyya suke faɗa mana ba. Ku kuwa bar abin tun yanzu sai me ta girma. Najeriya ƙasa ce kowa zai abin da yake so. Ka gina makarantar bokonka, ka sa tsarinka, ba uban da ya isa ya hana ka. Duk wani tsari da aka maka cewa ya saba wa addininka, ya saba wa al'adanka, wa isa ya hana ka? Amma kaskanci za mu bari sai yanzu abin ya girma, don mu this is the future religion. Sa'annan suna ta rubutu, akwai wani littafi Free Thinkers. Akwai wani littafi wanda ya fi wannan hatsari, suka ce How Religions Poisons Everything. Suka ce wai inda wai addini ya ɓata komai. Sai aka suna nan suna yaƙi a America, suna nan sun cika, suna rubutu, suna zuwa ƙasashe, suna ba taimako, suna zuwa suna karantar cewa babu Allah. Gashi nan duk ya shiga jami'o'in mutane. Gashi duk ya shiga makarantar boko. Duka daga secondary school yanzu da primary school yaran ka fara koya musu wannan. Tun yanzu in ba a tashi mun kawo namu tsarin mun yaƙi wannan abin tun yana ƙarami ba, sai an jima mun tsufa mu ce ma mutane ai abin ya fi ƙarfin mu ne, aka zo aka sa mana, wa ya zo ya sa mana? Ita dai Najeriya duniya yanzu ba duniya ba ta sai ta hana wannan da'awan ba. To kai ma duniya ba ta da abu, kuma ai duniya ba ta hana ku naku da'awan ba. Ku tashi kuma ku na kuma shikenan sai mu zo na mu ce sun fi ƙarfin mu, ta ina suka fi ƙarfin mu? Babu wanda ya fi ƙarfin musulunci wallahi. Musulman ne kawai suka mai Shaitan ya ga musu fitsari aka. Amma mu tashi, kowa ya ba da gudunmuwansa. A boko kake, a islamiyya kake, ko ina ne kaji wannan aqidan ta zo, ko zaka rasa aikin ka ne, ka tsaya ka bargwaje shi, ka ce ƙarya ne, wallahi akwai Allah. Dan wallahi ba inda za wannan halittu su samar da kansu, wallahi babu. Wallahi Allah ne yake samar da su, ko hankalinka ya kai ko hankalinka bai kai ba. Saboda haka wannan shine me, shine abin da muka shiga. To kaga ashe wannan addinin wane ne? Addinin Fir'auna ne. Ba shi ya fara faɗa ba? Yake cewa ya ayyuhal mala'u ma alimtu lakum min ilahin ghairi. Me ya ce musu? Ko yan fada fa mala'u fa, ni fa ban tunanin akwai wani Ubangiji face ni. Mutanen sun yadda, me yasa? Saboda shi suna ganin sa, amma Allah fa ba sa ganin sa. Shi yasa ma shi Fir'auna bai tsaya nan ba, sai ce wa qala Fir'aun, Allah ya ce wa qala Fir'auna ya Hamanu ibni li Sarhan la'alli ablughul asbab. Yace kai, waye sunanka? Hamana, Allah dan gina mun wani gida mai tsayi, ka mun gida bene har sai ya kai me, har sai ya kai wannan sama da muke gani. Asbabas samawati fa attali'a ila ilahi Musa wa inni la azunnuhu kadhiba. Yake cewa a masa wannan gida ya je me, ya je ya leko ubangijin waye? Annabi Musa. Shi fa yana tunanin cewa me, cewa Annabi Musa ya masa me, ya masa ƙarya ne. To kaga su ma yau wa'annan da suke cewa babu Allah, ba abin da suke faɗa ba kenan. Me yasa suke cewa babu Allah? Sun ce ba a ganin sa. To shi ma yanzu me yasa Fir'auna ya ce babu Allah? Ya ce saboda ba a ganin sa. Shi sai ƙarfin hali sai ya ce me? Sai ya ce a masa gini ma ya je ya hango Allah ya gani. To wallahi maganar da Fir'auna ma yi bai kai wanda yau kafirai yau suke yi ba. In kai maganar da suke faɗa akan Allah, wallahi tallahi sai hankalinku ya tashi. Ka dinga shiga social media kana ganin bayan da suke yaɗawa. Shi ne suke kawo wannan yancin ai, tun daga maganar yanci, ita demokradiyya da mata ta tallafa mu wannan maganar yanci ne dama. Sai kai suna izmin suna cewa yanzu akwai wani Allah a sama, wai sai haka. Bidiyon na gani ba, mutum da ya rubuta free thinkers ko kuma religion for everything, wai sai haka, oh God, I'm scared, yana kallo na ku iskilanci suka dinga wa Allah. Wai akwai wani wai Allah, wai shine Allah, wai sa a kashe wannan saboda addini, a kashe, suna ta kawowa. Saboda haka abin ya wuce tunaninku. Saboda haka kun ga wannan ashe ita ce addinin wace ce? Addinin Fir'auna ne. Shi yasa in ka more kai karatun addini fa zaka goge ba. Babu wata kafirci da zai do a doron ƙasar nan face Allah ya faɗa maka a Qur'ani, kuma Allah ya faɗa maka me maganinsa. Dole haka za mu yi haƙuri. Dinin Muhammadin akhbaru, addinin manzon Allah labari ce. Shi yasa manzon Allah ya jingina mu'mini da su zuwa ƙarshen zamani. Nake cewa sahabbai sun fi ku, ya ce saboda ku kun ganni, mu'jizozi sun sauka, su ko ba su ganni ba, labari na suka ji, kuma suna imani da kuma suna shauki su ganni, kuma suna kare me addinin nawa. Yanzu ba mu taɓa ganin manzon Allah ba, amma akan shari'a musulunci za mu iya me ba da rayuwa, ba abin da ba za mu iya yi ba kan shari'a musulunci. Wannan duk menene? Shine imani. To yanzu ana so a cire maka wannan imanin, a ce maka kai Muhammadin ma ba labari kake ji ba. To wannan ba daidai ba ne da awan ƴan kalakato. Ba nan Oga Musa suka ya zo ya ce, me ya ce? Wai an kashe wani mutum ba Husaini ko? Wai ga ja'a, wai ko ana so haɗa mutane rikici ne. Daidai irin magana da wancan free thinker sai faɗa a America kenan. To ita karatun Qur'ani, da'awan Qur'ani zalla tana da alaka da wa'annan abubuwan da za a zo ana ƙaryata abubuwa da ba a gansu ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya ba mu labari har waje biyu a cikin suratul Qasas ma Allah ya ƙara labari. Allah ya ce fa auqid li ya Hamanu ala ad-dini waj'al li Sarhan la'alli attali'u ila ilahi Musa wa inni la zunnuhu minal kadhibina. Haka ne ya ƙara cewa kai a masa gini. Kun ga ashe sai wannan ya ƙara nuna cewa fa mutane suna cikin rashin tunani. Da yawa mutane suna tunanin wai da babu ci gaba. Kun fahimta? Wai babu ci gaba, wai yanzu ne akwai ci gaba. Har yanzu fa dogon ginin da ya fi kowanne tsayi fa har yanzu ko bai kai fa rabin sararin samaniya ba. Amma kun ga shi Fir'auna me ya ce a masa? A masa gini wanda zai taɓo mai sararin samaniya. Kaga shi Fir'auna ma yana technology, yana ci gaba da yafi namu. Mu har yanzu ba a fara tunanin a kawo gini da zai taɓa sararin samaniya ba. Amma shi Fir'auna gashi ya ba da mai da kwangilan aikin.
Kwangilan aikin Fir'auna ya bayar. Inda za a masa me, za a masa wannan gini mai tsayi. So da haka mutanen baya ma fa sun fi mu ci gaba. To amma da yake mutane akwai jahilci da yawa, ba sa iya gane wannan. Na'am, sai na gaba.
نعم. 42: الشرك في الملك كقول المجوس.
Na'am, a nan akwai ta'aliki da malam yayi mai kyau, wanda shi ma malamin shi ma ɗan zamani ne. Yake cewa kuma wa'annan da'awa da ake na ilhadi fa, na kore samuwan Allah, ya ce a ƙasashen musulmai ake yi. Kuma musulman suna nuna tuni me yazumuna annahum awliya umurul muslimina. Kuma su ne me, su ne jagororin musulmai. Alhalin a ƙasar musulmai ake, kuma ba sa iya me, ba sa iya inkari. Ba sa iya inkari. Yayin duk abin da aka shigo da shi wannan yan demokradiyyar ba sa iya cewa uffan. Yanzu a Najeriya ana wannan da'awan, kuma da za ka kai mai wannan da'awan kotu za a saurare ka? Ba za a saurare ka ba, za a ce yana da ‘yancinsa. A Kano za a yi, a Kaduna za a yi, a Katsina za a yi, kuma ba da ya sai taɓa shi. Za a ce abin da ya yi imani da shi kenan. To in ya zama wannan yana da ‘yanci ya kore samuwan Allah kuma a cikin demokradiyya kuma ya zama lafiya, to mu kuma ban waye sai hana mu karanta addini? Ai baka isa ba. To amma ustazan an buga musu kai, an tsorata su, suna ɗaukan ita wa'annan yan demokradiyyar wata tsiya, ba komai ba ne, kaskantattu ne, najasa ne ma. To shi yasa babu wani gwamnati a Najeriya da ta kare maka addininka. In za ka tashi ka kare addininka, tashi ka kare addininka. Ku daina bari suna muku wasan kwaikwayo ta wannan shirman da ake a Kano, dan shirman banza ne. To shi za ka yi ɗagutu wai ya kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Inda ɗagutu zai kare manzon Allah, ai shari'arsa zai fara karewa ko? Ya kare shari'ar manzon Allah mana na farko. Sai mu san eh masoyin manzon Allah ne. To amma da yake mutane su ma sun koma dabbobi, shi yasa Allah ya haɗa su da wa'annan dabbobin. Na'am. Sai na gaba yake cewa nisbatun naqa'is ilayhi subhanahu. Ka wuce wajen? Yawa, abu na gaba 41 shine suna jingina wa Allah mai annaqasa, suna zagin Allah. In aka ce zagi dama shine ka jingina mai abu na ƙasa. To suna jingina wa Allah na ƙasa, kalwalad wal haja wat ta'ab. Suna jingina wa Allah da, ko suna jingina wa Allah buƙata, ko suna jingina wa Allah mai gajiya. Kamar idan kana karanta Bible duk za ga wayannan a ciki. A Bible ga sunan Source of God, a Bible suna da yawa. Sannan kuma a Bible gashi nan suna cewa Allah yana da haja, kuma suna cewa Allah yana gajiya. Wai da Allah subhanahu wataala amma yushrikun wa amma yaqulun, wai da ya gina duniya a kwana 6, wai kwana 7 sai ya huta. Subhanallah. Yana nan a cikin Bible. Ma tanzihi ruhbanahum an ba'da zalika. Kuma wanda zai baka haushi, suna me? Suna tsarkake me malaman su ɗauka wannan. Shi yasa Ibn Khaldun mai muqaddima ko muqaddama, wani littafi nashi na Ibn Khaldun, wani babban sarkin Nasara sai ya gayyace shi wata ran fadansa. Da ya gayyace shi sai da fadan. Yana zuwa fadan sai ya ga wannan ar-ruhban, malaman nan fada-fada a kusa da sarki. Ka san me ya ce musu? Yawa sai ya ce, a sanin ku ya gida, ya yara, ya mata, ya kaza. Sai sarki ran shi ya ɓaci, ko hankalin shi ya tashi. Ya ce me faru? Ya ka ce aka dinga danganta musu yaya, ai su ba sa ma aure, ba sa haihuwa, sai tsabagen tsarki. Da ya samu waje sai zana ce to amma kuma Allah subhanahu wa ta'ala da ya fi shi tsarki, da ya fi shi tsarki kuma kuke jingina masa da. Haka suke. Ba sai daka jingina wa mai fada-fadan nan wannan na ƙasa, su ko ya ba a jingina musu, ko mata ba a jingina musu, sai tsabagen mai tsarki da ɗaukaka. Amma kuma Allah da ya fi su tsarki ya fi su ɗaukaka, shi kuma sai a jingina masa mai, sai a jingina masa ɗa da mata. To haka wayannan mushrikai suke. Na'am. Na'am, hakan shirka da suke a cikin mai a shirku fi mulki ga qaulil majus, shine shirka da suke a cikin mai, a cikin mulki ta kan kenan, ta duniya. Su majusawa mai suke cewa?
Majusawa wasu al'umma ne a ƙasan me? A ƙasan Farisa. Suna bautan me? Suna bautan wuta. Ƙasan Farisa ita ce ƙasan Iran ta yau. Ita ce ake kira mai ƙasan Farisa. Suna bautan wuta. To suna da inda suke bautan su kala-kala. To su a wajensu sai suka ce alloli gala biyu ne, akwai Allahn sharri, akwai Allah mai alkhairi. Allahn sharri duhu, Allahn alkhairi haske. To wannan sun yi tanakudi, sun yi kai, sun yi ilhadi, sun yi shirka a cikin me? A cikin mulki na Allah. Allah lam yakul lahu sharikun fil mulk. Amma su suka ce Allah yana da me? Yana da sharik fil mulk. Wannan shi ma wata jahiliya ce, shirka da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya same su a ciki wanda ya saba musu. Na'am.
الثالثة والأربعون جهود القدر.
Juhuduhum lil qadar.
قدر.
Juhudul qadar. Abu na gaba jahiliyyar da manzo Allah ya same su akai shine me? Suna ƙaryata me? Suna ƙaryata ƙaddara. Kamar inda mu ma a zamanin nan akwai su masu ƙaryata me? Ƙaddara. Su ce suna ake kira ƙadariya da jabariya. Wa'annan mutane biyu sun sha bambam. Su ƙadariya suna cewa Allah subhanahu wataala bai san abin da ya faru ba, subhanallah, cewa sai abin ya faru Allah zai sani. Wannan tun a lokacin sahabbai suka kafirta su. Abdullahi bin Umar, kaje hadisin wancan hadisin sayyidina, hadisin Umar na mala'ika Jibril. A sababin wurudul hadisin wannan kisan za a kawo maka. Suka ce ai Allah bai san komai ba sai abu ya faru. Umar, Abdullahi bin Umar ya ce ka gaya musu ba ni ba su, kuma inda su sallah za su ciyar Allah ba zai ansa ba har sai sun imani da me? Da kaddara. To shi yasa duk wanda yake inkarin kaddara wannan ya fita musulunci. Sannan jabariya su kuma suka ce su kuma sun komai kaddara ne, suka ce dan adam ba shi da me? Ba shi da zaɓi. Duk abin da dan adam yayi haka Allah ya kaddara zai yi. To kaga su ma a nan zamani akwai irin su ko? In ka taɓa mutum sai ya ce ai kaddara ce, ai kaddara ce. Wanda yana shige da aqidan jabariya. Shi yasa manzo Allah, shi yasa Sayyidina Umar wata ran sun je sun samu wani za a mishi haddin sata, sai ya ce Sayyidina Umar, ya amiral mu'minin, kai ya kai shugaban mu'mini, kaddara ne Allah ya kaddara mu. To da yake Sayyidina Umar malami sai ce to ma kaddara ne Allah ya kaddara za mu yi yanke hannunka. Kaga 1-1 kenan ko? Sai na gaba.
نعم. الرابعة والأربعون الاحتجاج على الله به.
Na'am.
أن الوقت تغير.
Na nawa muka da?
44.
Ihtijaju ala Allah bi, kuma suka tashi inkarin wannan kaddara da suke da sauransu, kuma sai su dinga kafa hujja da waye? Da Allah akan haka. Ga wasu su ta maka me? Su ta kawo maka ayoyin Allah kuma sa su tabbatar maka da me? Da shirka da suke yi. Sai da haka nan za mu dakatan Allah ya da sati mai zuwa insha Allah mu tashi al-khamisatu wa arba'un. Wannan ba dai Allah mu ladan sa, abin kuskure Allah ya bi mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.